Ko lokacin da ake hidima aure, da yawa, kamar yadda faɗa, daga cikin amare da ake musu aure, da yawansu kwanakin da ake hidima aure wallahi ba sa sallah. Allah, ba sa sallah da yawa. Iyayen ba sa lura, ballantana kawaye. Kuma wannan yana daga cikin abin da Allah ke cire albarka. Saboda me? Ai da zaran babu sallah, to ai babu albarka rayuwa. Da zaran an cire sallah, ai an cire albarka. Babban abin da ke taimakon mutum, ai Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya ce da mu: "Wasta'inu bis sabr was salah." In za a nemi taimako ma, to a nemi taimakon Allah da haƙuri da kuma sallah. Sallah tana daga cikin abin da ake neman taimakon Allah. Ashe bai dace a lokacin da mutum zai shiga cikin ƙalubalen rayuwa, zai shiga wani stage wanda bai sanya zai fuskance shi ba, domin shi wallahi aure, ƙalubalen aure ya fi ƙalubalen komai. Duk abin da ka gani na faruwa fa, duk daga gida ake samun shi fa, aure ne. A ce za ka fuskanci ƙalubalen aure, za ki fuskanci gidan aure inda baki san ya rayuwa za ta shigo ba, me zai faru a rayuwar. A ce wai ki zo gidan aure amma ba kya sallah, ta ya za a samu albarka? Ba ruwanki da alaka da Allah, kuma sai a zo ana ta Allah sa albarka, ta ya zai sa albarka? To wannan matsalolin dole mu cire su, mu yi ƙoƙari, mu da muke jin karatu, mu da muke jin Allah ya ce, Annabi ya ce, mu da muka yadda da cewa akwai ranar tashin alkiyama, ranar da Allah zai saka mu kowa abin da ya yi. Abin da duk ya hana muka ce za mu yi, to ya ce sai ya yi mana sakayya. Abin da ya ce mu yi muka yi, ya ce zai mana sakayya. In mun yadda da wannan, to wa'annan abu mu yi cancel su a gidajen auratayya. Iyaye su lura yayin da yarinya za ta yi aure, duk abin da zai shigar da ita daga Allah, duk abin da zai nisanta da ita daga Allah, duk abin da zai nisanta da ita daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lura da kyau ƙwarai da gaske, a dakatar da shi.
يعلم ما نشكو من الألم،